Hajiya.
Na'am, salamu alaikum.
To ni zan tafi masallaci. Kin san yau Juma'a.
Eh, na sani.
Yawwa. Ina ma ajiye huɗu nan na rubuta.
Ina ga gashi nan, bari in duba maka. Bari gashi nan.
Yawwa. Shine huɗu nan na rubuta.
Oh to.
To sannan kuma ina son in faɗi miki cewa sati mai zuwa za a ɗaura aure na da budurwa. Zan auri budurwa, kin ji ko? Yawwa.
Ah, mai gida, dawo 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 dawo.
Ina jinki.
Ah, mai gida, ba wai ko ina so in yi wannan ba ne, ko ina so in shiga rayuwanka ba ne.
Eh.
Kuma kai ka sani a koda yaushe ni ina goyon baya in ya zo wajen maganan kara mata.
Eh.
To amma matsalar ɗin shine ni karan kaina kaga shekarun mu ya ja. Yanzu ba kamar lokacin da muka yi aure ba. Muna yara da muka yi aure. Yanzu shekaru ya fara ja, ka ɗan fara tsufa ta can kasa nake nufi. Eh, bari in ɗauka waya, ana kira. Bari in ɗauki waya, ina zuwa.
Mata iyayen kishi. Wai kai wai wallahi duk yadda za ta yi sai na yi auren nan. Ta yi ta gama. Eh, ta yi ki gama.
Yawa, ai gashi nan ma, ai na ma san wanda kake so ka aura. Mun ɗan yi magana da ita. Na sani tunda kuna ɗan yin magana a waya. Ba kishi ba ne mai gida, wato ni ƙarfin ne ya ɗan fara jawo, ya yi kasa kasa. Shekaru yana ja, ƙarfin ka ya ɗan yi kasa kasa kaɗan. Shine na ce to, ko za ka nemi wannan maganin nan, zumbur ɗin nan wanda ake sha na kara ƙarfi.
Ni za ki zaga? Ni ki gani ɗan saurayi da ni.
Mai gida, ka yi Na tuba mai gida.
Ko shekara. Ka ji ki ba. Ai wannan sai ɗauka kishi kike yi.
A ka gani, kai karan kanka ka san inda matsalan yake.
Allah ne fa ya ce fankihu ma ɗaba lakum minan nisa'i masna wasu lasa waruba.
To.
Da bibbiyu aka ce a fara, amma ni kuma ƙoƙari na fara da ke, amma ki to bari in san da ke. Na ga alaman kin fara bin social media. Kin an fara canja miki tunani ko? Har wani abu wai zum mai kika ce?
Zumbur mai gida, ba haka ba ne, shi zumbur ɗin nan ko addini ya halarta akan cewa ka nemi taimako wajen gamsar da iyali.
A wallahi bari
Ni ka gane ba wai kishi ko bakin ciki nake yi.
Bari ina zuwa.
Yi haƙuri. Ka yi
Na san matsalar ki, bari in kira yayanki ya miki iyaka.
In mace ta yi magana sai a ce kishi ne.
Hello?
Kuma gashi nan ba na samun gamsuwa wajen kwanciya.
Dan Allah ka zo gida, kana zuwa ka bankaɗo ƙofa ka shigo gida. Eh, ka zo ka same ni, kanwar ka ne gabaki ɗaya ta raina ni. Eh to da Allah ina jiran ka. Ina zuwa. Na dama na san cewa ina faɗi miki hakan zai faru. Wallahi na san hakan zai faru.
To kai kana so ka ji kunya ne? In wata mata ta zo ka ji kunya? Kana so ka ji kunya?
Yawwa, zauna.
Barka
Yaya, ka zo?
Yawwa.
Amma san da zuwa. San da zuwa, ya kake?
Alhamdulillah. Lafiya.
Baka ruwa ne? Ko shayi za ka sha?
Ba magana ruwa.
Yawwa, kana ji na? Wannan kanwar taka. Ka san Allah ya ce a aura daga bibbiyu.
Zuwa huɗu.
Yawwa, na kawo mata magana zan ƙara aure. Wai in sai wani abu me ta ji.
Zumbur maganin kare ƙarfi ne yaya, ka gaya mai, ka gaya mai.
Dakata. Shi ne ka ce akwai matsala.
Eh, shine nake son dama. Dama na so ne ka rubuta mun saki. Ya sake ta.
Inna lillahi.
Haba mai gida, ina son ka.
Saki daga gyara sai saki. Kai, bari in gaya maka, ni fa kiran da kamun na ɗauka yaƙi ake ko kuma gobara. Muna kan gyara ne. Me yake faruwa da har ya kawo wannan maganar?
Wai da ce zan ƙara aure, wai ƙarfi na ko mene, ka duba Allah tuwa ko yanzu aka ajiye min ƙarci uku. To in ban da ki biyu, in ban da ki biyu ba, to wallahi tallahi.
Kai, dakata. Ba maganar duka ba ne ko sara.
Eh.
Wannan ana maganar gyaran aure ne. Tana da gaskiya. Ko ni ne zan ba da shawarar haka. Ta yaya shekara nawa da auren ku? Yanzu fa ƙarfi ya ragu, ya rage maka. Za ka ƙara aure yanzu?
Wai gani ne ta ƙi haihuwa ne.
Haihuwa?
Eh.
Ha, ba haka ba ne. Idan wata ce ma cewa za ta yi, a sake ta ba ta son zaman auren. To amma so take a zauna lafiya. Shi yasa ta ce ka sha zumbur. Na san shi. Magani ne ingantacce mai kyau. Zai ƙara maka lafiya. Duk wani sassan jikinka da ya ɗaure zai saki. Ko da ce kana da wata cuta mai tattara jiki za ta saki. Sannan za ka ƙara ƙarfi ka gamsar da iyalinka saboda a samu tsayin aure. Har a mutu babu rabuwa. Ka fahimta ko?
To na fahimta, na gane.
Da Allah barka maganar saki.
To na daina, na daina.
Kina ji na da kyau?
A ce mun wannan ma ina jin da ka zan je in musu huɗu ba.
Allah.
Yanzu yadda za a yi.
Ba wai ina ce baka da ƙarfi bane.
Shi zumbur ɗin nan, ina zuwa, shi zumbur ɗin nan a ina ake samo shi ne?
Ana samun shi ne a 09077871837, layin nan na Munirat Abdulsalam na business ɗinta.
Ƙara faɗi mu ji.
A 09077871837 a nan ake samun ta.
To yawwa, bara in kira su.
Ka kira su su sama mana taimako. Ni din makila in samu rabo.
Kwantar da hankalinki.
To ba wai ina bakin ciki.
Ni bari in koma. Bari in koma.
Yawwa.
Yaya, na gode.
Yawwa. Babu damuwa. Na zauna lafiya.
Zumbur ko?
Allah shi albarka.
Zumbur ko in na kira ta
Bari to yaya ka dawo, ni bari in fita, bari ni in
A'a, tsaya.
Ah, ni zaman ki.
Zan yi magana, zan yi magana, zan yi mata magana. Amma wallahi ko na karɓi zumbur ɗin nan ba dan ke zan karɓa ba. Ke ki zaman ki, amma in na karɓa ma saboda sabuwar amarya na zan karɓa. Kawai ki ya wani mata ga baki ɗaya ta sa ni ga baki ɗaya tun na rame.
Don an gaya musu gaskiyan abu yanzu sai ya ɗaukaka wai akan cewa ina kishi ne, kuma ba kishi ba ne. Kishi ya abokiyar zama ce. Ko da shike in ta zo sai na gwada mata akan cewa na fita iya yin lumansi. Yaran yanzu daga dara. Shi ma bai san ni ba ne. Bari sai amaryar ɗin ta zo tukuna zai gane akan cewa ni ma na iya yi akan gado. In na kusha, in na kusha, balle in ya sha zumbur ɗin nan yana ji yana da ƙarfi ba, ni ma zan gwada mishi akan cewa tun da ya aure ni yanzu ne na ƙara dawo daidai, na yi balance da zumbur na mata. Ni ma bai san na sai zumbur na mata ba, sai amaryar ta zo, ranta ta zo.